Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma, tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana, kana da alfarma, tashar TV3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yan uwa masu albarka, idan ba a mance ba, a darasi na baya da ta wuce muna bayani ne akan ainihin wato abubuwan da ainihin wato suke karya mutum azumi. Daga cikin wasiyoyin da muke bayarwa ga 'yan uwa don mu gudu tare mu tsira tare akan wannan wata mai albarka da muke fuskanta, wato watan Ramadan da aka yi mai take da unwani "Kai muke jira" ko kuma "Ita muke jira". A wancan karan mun kawo karken bayanin mu shine akan abu na biyu, wato shine saduwa da iyali alhalin kana azumin. Kawo hadisin wannan bawan Allah da zo sama sallama ya ce mashi, "Rasulullahi, ni ainihin na halaka." Wani sallama ya ce, "Me ya halakar da kai?" Ya ce, "Na kwanta da iyalai a cikin azumi." Manzo Allah sallama yake ce mashi, "To yanzu kana da ainihin wato baiwa da zaka yanta?" Ya ce baya da shi. "Zaka yin azumi 60?" Ya ce baya da shi. "Zaka ainihin ciyar da miskin?" Sai ta ce baya da shi. Kuma ya zauna, ya zauna, ya gama, kuma ya zauna ya share a sayin da za a da shi. Har aka zo aka kama manzon sallama wani daro cike yake da dabino. Manzon sallama ce, "To yanzu ka ɗauka ka je ka yi sadaka da shi." Ya ce, "Rasulullahi, a ciki zan yi sadaka da ainihin wannan akan gidan da ya fi talauci ne?" Ya ce, "Na rantse da Allah, tsakankanin wa'annan gidajen da ke wannan garin, tsakanin wannan dutse da wannan dutse, babu gidan da ya kai nawa talauci." Manzon sallama ya dariya, ya murmushi. Har sai ya ji manzon sallama ya ce, "To shikenan, ɗauka ka ciyar da iyalanka." Kun ga wannan abin yana nuna mana ainihin mene? Sauƙin musulunci, sauƙin musulunci. Wa ma ja'ala alaikum fid dini min haraj. Addinin manzon sallama babu wahala a cikin ta. Kun ga duk dai ga matsala, iya matsala ta kawo, to ya zo ga manzon sallama an warware mishi matsalan shi, bayi da shi, babu yadda za a kuma ƙarshe an samu halli da an warware. Tun daga dai ɗauka kai sadaka ce da iyalanka. Kun ga wannan sauƙi na addinin musulunci. Shi kullum addinin musulunci babu wahala a cikin shi. Wannan ya tuna mu ainihin da maganan mai muktasar, ainihin wato mai lawali kenan, bayan da ya gama kitabul adhan wal iqama ya zo shurutu sihhatis sala. A cikin shurutu sihhatis, faslin fi shurutu sihhatis sala, ya kawo qadiyan cewa yanzu ba zai yiwu kai sallah da ainihin alharini ba, ko kai sallah da zinare, ko kai sallah ainihin da najasa. To amma da in ya zo babu in abubuwan lalura, kayan naka sai alharini ce kai sallah da shi. Idan babu kayan nan sai mai najasa kai ce. To idan kuma ga baki ɗaya riga ne guda ɗaya fa, ba zai rufe maka ainihin ga baki ɗaya sai al'auranka, ya ce ka rufe kai sallan da shi. To in kwaɗa ga baki ɗaya wani uzuri ko lalura ya sa ga baki ɗaya kayan an ƙone su, ko an yi gobara, ko barayi sun sace sun bar ku tsara, to ya za ku yi? Yace ku yi sallan ku tsirara. Amma dai idan ya kasance kuna da yawa, ya ce to sai ku sa limamin ku a tsakiya, ba ya shiga gaba kuna, a'a, tsakiya, sai tsaya tsakiya. Haka mai lawali ce sai tsaya tsakiya, amma duk ku rufe idanuwanku. Kun ga wannan gabaki ɗaya sauƙi ne wasu ne, kar dai a bari dai sallan ta wuce baka yi shi ba, ko ka samu zarin ka ce ni ba zan sallace sallah uryana, si sallan gabaki ɗayan suna tsirara, amma limamin su kasance a tsakiya. To kun ga wannan sauƙi na musulunci, a ko ne aka zo akwai sauƙi a cikin ainihin addinin musulunci. Sai Allah ce, "Laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alaykum ma alaykum harisun alaykum bil mu'minina raufur rahim." Man sallama min anfusikum, da qad ja'akum rasulun min anfusikum, manzon sallama ya zo daga cikin ku, ko min anfasakum a wata riwaya, daga abu mafi tsada daga cikin ku. Duk abin da ya zama mai wahala ne, shi na so sauƙaƙa muku komai zan cikin sauƙi. Kuma mun Allah ce ra'ufur rahim ne. To kun ga wannan shine na daga cikin abin da ke karya ainihin azumi, kwanciya da iyali. To malam fiqh suka ce a cikin wannan abin da aka kawo zai shiga ciki wa fi ma'anar jima'a, a cikin ma'anar jima'i ɗin nan, inzalul mani ikhtiyaran, ka fitar da mani kana cikin azumi da gangar, an gane ko? Fa idza anzala sa'im mukhtaran bi taqbilin aw limassin aw istimna aw ghairi dhalika fasada sawmuhu. Yace idan ainihin mai azumi ya fitar da mani da gangar, yana sane ya fitar, ba wani uzuri ne, rashin lafiya ko kuma a'a, da gangar ya fitar da shi saboda ya sumbanci matan shi ko kuma ya shafi matan shi Ko ya kasance istimna'i, wato ya kasance ya ɓuya a wani waje ko a cikin bayi ko a ɗaki ko wani abu, saboda tsananin kallon shi ko kuma tunanin shi ko tunanin iyalin shi, ya zo ya fitar da mani da gangar, ya ta wasa da gaban shi, to shi ma wannan azumin shi ta kare. Kun ga ɗalibai bara su aure da wanda suke wanda suke kaza, sai sun ji tsoron Allah da azumi. Wannan hukuncin malamai suka ce ya shiga ciki. Kana fitar da mani, azumin ka ya lalace da gangar. Ya kakka ce to ai an ce sai an yi jima'i sannan, a'a, dan dai a samu a yi maka inzari, a yi maka hazar. To in ka suka ce azumin ka ya lalace, sai ka kaurace ma hakan kenan, ka bata azumin ka a banza. Yace fa inna zalika min shawati allati tunaqidu as-sawm, ya ce wannan tana cikin sha'awar da take warware azumi. Wa alaihi alqada duna kaffara, ya ce to amma kuma mai rama wannan azumin ranan zai yi, babu wani kafara. Saboda mene? Yace saboda babu wani nassi da ya zo akan shi. Nassin da ya zo akan wannan ramawan da kafara shine wanda ya zo ya kwanta da iyalin shi, amma wannan ba kwanciya da shi, ya fitar da mani ne ikhtiyaran li nafsihi, saboda wani buƙatuwa. To kai ana so ka kawar da duk abubuwan duniyan ne, duk abubuwan duniya ake so ka kawar da shi. Sai yasa muke ba da shawara, idan kana azumi ka nisanci intanet, ka nisanci WhatsApp, ka nisanci Facebook, ka nisanci ainihin wato Instagram, ka nisanci Twitter, ka nisanci duk wani abin da yake zo, ko YouTube ne, ka nisance su, saboda ka kawo abin da zai karya maka azumi. Kana nan fujatan zaka sun yi maka, ka shirya baka shirya ba, Facebook din naka ne zai turo maka da hotunan banza, ka kalla a nan take. In kuma abu ya zo ɗarsa a ranka, ka zo haka ka samu wannan matsalan, ka jawo kanka musiba. To gudun abin da zaka jawo kanka musiba, to kar ka yi shi ma mana kawai, kar ka yi. Saboda mala ya ce idan ka zo ka wuce, to zaka rama wannan ranan, amma dai babu kafara, saboda li'adami wurudin nass khasan bihi, saboda a sami wani nassi da ya zo akan shi wannan ba hukuncin dai akan wancan wanda ya kwanta da iyalin shi ne. Sai mala ya ce amma kuma amma idza nama sa'im fahtalam, idan ya kwanta bacci kawai sai mafarki, yana cikin bacci ne, wannan ba ikhtiyarin nafsin shi ba ne, kawai mafarki yayi. Aw anzala min ghairi shahawatin, ko kuma fitar da mani ba tare da wani sha'awa ba, an gane ko, kamar din ko rashin lafiya yake tare da shi, aka bake shi ko ya faɗo a bishiya mani ya fita ko makamancin haka, kun ga ba ikhtiyarin shi ba ne. Yace to wannan fala tubtul sawmuhu, idan azumin shi bata ɓaci ba, lannahu la ikhtiyara lahu fi dhalika, bai da wani zabi kuma bayan wannan, shi bai sani, mafarki kawai, idan kai mafarki ba za a ci azumin ka ya lalace ba. Abu na uku da yake lalata azumi shine at-taqayyu amdan, yin ainihin wato amai da gangar, ka jawo abin da za ka yi amai, an gane ko, da gangar. Suka ce, malamai suka ce shi ba wannan abin yana karya azumi. Saboda mene? Manzon sallama yake cewa da kauli sallallahu alaihi wasallama, man zara'ahu alqai'u fa alaihi ay fa laysa alaihi qada wa man istaqa amdan falyaqdi. Duk wanda ainihin wato amai ya zo rinjaye shi ya amai, galabahu kenan, ya rinjaye shi amai, to wannan bai da wani ramuwa da zai. Amma duk wanda ya kirkiro amai din, ya kirkiro amai din da gangar, falyaqdi, to in an gama azumi ya rama wannan ranan, domin azumi ta kare. Wannan hadisi Abu Huraira ne ya rawaito shi a lamban ayi abin nan, Imam Abu Dauda ne ya rawaito shi a lamban hadisi 2380, da Imam Tirmidhi a lamban hadisi na 720, wa Ibn Majah, da ainihin Ibn Majah shi kuma a lamban hadisi na 1676, wa sahahu Albani fi Sahih Ibn Majah. Albani ya inganta wannan hadisin a cikin takharij da ya masa Ibn Majah a cikin lamba hadisin 1360 ainihin da takwas. Hadisi ne ingantacce kamar da Albani inganta. Abu ainihin na huɗu wanda shi ma yake karya azumi shine ainihin yin ƙaho, a zo a tsatsa ga mutum a yi mashi ƙaho, jini ya fito da gangar, an gane. To wannan yin ƙaho din shi ma an lalata azumi din, domin Manzon sallama yake cewa aftar alhajim wal mahjum, da wanda ya ƙaho din da wanda aka yi ma ƙaho din, shi ma azumin shi ta ɓaci. Wannan hadisi shi ma Abu Dauda ne rawaito shi a lambar hadisi ainihin na 2367, da Ibn Khuzaima a cikin lambar hadisi na 1983, wa sahu Albani isnadu, Albani ya inganta isnadin shi a cikin ta'aliki da ya ainihin Ibn Khuzaima a cikin majalar na uku, shafi na 236. To wasu malamai suka ce to wannan zai iya shiga shi ma a cikin ma'anan shi ainihin wato abubuwan da ake zuwa na ɗiban jini, da ake zuwa ɗibi jinin mutum, an gane ko, a ɗibi jinin shi, a zo irin wannan blood bank ɗin nan da ake zuwa bankin dam, a zo a ɗibi jinin mutum saboda tabarru'i za a yi wawaye, suka ce to wannan shi ma yana karya azumi. A zo a ɗiba jinin za a yi tabarru'i ne ko za a siyar ko za a yi kaza, suka ce to wannan shi ma ya karya azumin mutum. Ko kuma ainihin wato haɓo, kamar da shi ma mai askari mai muktasar ya kawo magana akan haɓo, haɓo shi ma yana karya ainihin azumi. Duk da dai wannan magana ɗin akwai gyare-gyare a kanta, abin da yake na zahiri gaskiya wallahu alam shine ainihin wato haɓo baya karya azumi.
Domin shi ba ainihin hijama ba ne, wallahu alam. Abu na ainihin shida, na biyar, abin da ke kare azumi akwai khurujud damil haidi wan nifas, fitan jinin ainihin haila da kuma ainihin fitan jinin biƙi, jinin haihuwa. Famata ra'atul mar'at damul haid aw nifas aftarat. Duk lokacin da mace ga ainihin jinin haila ko kuma jinin biki, to ta kare azumin ta kawai. Wa wajaba, azumin ta ya riga ya kare, afwan. Wa wajaba alaiha alqada, ramuwa ya riga ya kamanta. Li qawli sallama, saboda manzon sallama yake cewa fil mar'ati, akan mace, alaysa idha hadat lam tasil, ashe idan ta yi haila ba za ta yi sallah ba, wa lam tasum, ba za ta yi azumi ba. To wannan maganar sallama yi muhallin shaɗin shine wa lam tasum, shine ba za ta yi azumi ba. Tunda ba za ta yi azumi ba, to kun ga shikenan, idan jini ya fito mata to azumin ta ya riga ya kare. Tana cikin azumi sai jinin haila ya zo ko kuma jinin biki ya zo, shikenan khalas, azumin ta ya lalace. Wannan hadisi shi ma Imam Bukhari ya fitar da shi a cikin lamba hadisi na 304. Sai kuma abu ainihin na shida wanda ke kare azumi shine al-ridda. Mun karanto a baya yin ridda, ridda tana kare azumi, an gane ko? Tana kare azumi saboda ainihin ibadan da kake yi, idan ka riga kai ridda to azumin ka ta kare. Me dalili? Allah ta'ala yake cewa wal qad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna amaluka wa la takunanna minal khasirin. Wato manzo sallama Allah ce wala qad uhiya ilayka, haqiqa tabbas mun yi mahayi a gare ka, wa ila alladhina min qablika, da ainihin wanda suka zo gabaninka na annabawa. Abin da muke so da ku, la in ashrakta, in ko ku kuskura kuka aikata, kai aikata aikin da ainihin wato na shirka, la yahbatanna amaluka, aikin ka gabaki ɗaya ya riga ya lalace. Wala takuna min khasirin, kuma za ka san cikin hasara. Kun ga lamun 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 da na taukidi, ga kuma nunun nunun nan, ai lamun nan rantsuwa, ga kuma nunun na taukidi. Saboda haka duk wanda ainihin yi ridda to azumi shi automatic ta riga ta lalace. Allah ta'ala ya datar da mu, yana gaskiya gaskiya ne ba mu ikon binta, yana ƙarya ƙarya ne ba mu ikon guji mata. Yan uwa, wa'annan bayanai a gurguje su ne bayanan wanda abubuwan da suke karya ainihin azumi. A darasi na gaba za mu ji kuma ainihin menene abin da in ya ainihin wato ya zo ya karya maka azumi shi da uzuri a ciki azumin ka bai lalace ba. Wannan automatic guda shida ɗin nan, guda biyar ɗin nan, guda shida ɗin da muka kawo su kana yin su azumin ka ya lalace. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma. Lale da abin jiranmu watan Ramadana kana da alfarma, tashar TV 3 ta Afirka munai maka marhaban mu ma.